Wata Ba'amurkiya 'yar asalin ƙasar Zimbabwe, 'yar wasar kwaikwayo kuma marubuciya, tana jagorantar wani shiri na zaburar da marubuta masu tasowa a Zimbabwe ta hanyar fasahar wasannin kwaikwayo na ƙarfafa gwiwa da ake kira Almasi Collaborative Arts. Kate Baptist na ɗauke da rahoton daga birnin Harare.
Yayin da shirye-shirye masu dogon zango da fina-finai ke ci gaba da samun karbuwa a Zimbabwe, sha'awar labarai da abubuwan nishaɗi na Afirka na ƙaruwa. Jarumar fina-finan nan ba Amurkiya kuma 'yar ƙasar Zimbabwe kuma marubuciyar wasan kwaikwayo Danai Gurira na taka muhimmiyar rawa wajen taimaka marubuta da masu haɗa fim da ke tasowa ta hanyar sama musu damar nuna wa duniya basirarsu akan labaran da suka shafi Afirka.
Almasi Collaborative Arts was co-founded.
Mun kafa ƙungiyar Almasi Collaborative Art ne saboda sha'awar ganin jaruman Afirka sun samu damar cimma burinsu a rayuwa. Kuma muna son hakan ya zama wani abu da za su iya samu a garinsu, a ƙasarsu, a Zimbabwe da Afirka. Danai Gurira da Patience Tavengwa ne suka kafa ƙungiyar Almasi Collaborative Art a shekarar 2011. Ƙungiyar na jagorantar samar da ilimi da kuma ƙwarewa ga masu harkar rubuce-rubuce, harkar fim da wasan kwaikwayo na Afirka ta hanyar samar da haɗin gwiwa tsakanin manyan jaruman Amurka da Afirka.
I'm an American, I'm a Zimbabwean.
Ni ba Amurkiya ce kuma 'yar ƙasar Zimbabwe, kuma ina son haɗa wannan nahiyoyin biyu. Shi yasa ake kiransa haɗin gwiwa. Yawancin jaruman fina-finan Amurka da cibiyoyin Amurka sun shiga cikin harkar yadda muke aiki don sama wa jaruman Afirka dama, horo, ilimi da kayan aiki da muhallin samun nasara a fannin. A taron shekarar 2024 da aka yi a watan Disamba a fitaccen wurin kallo na Rep Theater da ke birnin Harare ya taimaka masu wasan kwaikwayo na Zimbabwe biyar inganta basirarsu a ƙarƙashin kulawar ƙwararru. An fara babban taron ne a azuzuwan ƙarawa juna sani na kwanaki 11 wanda aka kammala da yin wasan kwaikwayo a kan dandamali da karance-karance da jaruman suka haɗa. Mun yi haka ne domin kafa kayan aikin da ake buƙatar za su taimaka wajen haɗa shiri don mu ƙarfafa muhimmancin dagewa wajen yin aiki tukuru da kuma tsare-tsare a cikin wurin kallon wasannin, ta yadda jaruman wasan kwaikwayo za su fahimce su bayan sun gama rubuta wasan kwaikwayon su a gida. Akwai tawagar da ta ƙunshi daraktoci da ƙwararru a fannin shirya wasan kwaikwayo. Marubuta wasan kwaikwayo da jaruman fim na ƙasar sun ce tarukan ƙarawa juna sani da aka yi da babban taron ba kawai dama suka ba su ba a ƙasashen duniya, amma sun ƙarfafa musu gwiwa tare da sauya yadda duniya ke kallon marubutan fim na Afirka.
The play that was not yet
Na yi farin cikin zuwa nan a matsayin marubuciyar wasan kwaikwayo saboda na ƙaru sosai a tsawon kwanaki 11 da aka yi taron. Na samu ƙarin fahimta akan rubuta labarai. Jarumi ɗan ƙasar Zimbabwe ya kira waɗannan taruka na musamman wajen samar da alaƙar kai tsaye tsakanin marubuta wasan kwaikwayo da jaruman fim. Wani abu da a baya babu shi.
Because usually,
Yawanci ana saka mu kawai a matsayin jaruman fim ko lokacin haɗa fim ko wasan kwaikwayo ya kammala. Waɗannan mutanen suna da fim ɗinsu a rubuce, sun san abin da suke so su yi, amma kuma suna da damar taka rawa wajen tsara jarumi a labarin fim da yin tambayoyi ga marubuci a wuri ɗaya. Danai Gurira ta ce ƙungiyar Almasi Collaborative Art ba kawai batun tace labarin fim ba ne. An kafa ta ne don haɗa muryoyin Afirka zuwa masu kallo a faɗin duniya ta hanyar tarurrukan bita, haɗin gwiwa da jagoranci. Danai Gurira da tawagarta suna samar da dama tsakanin jarumai masu basira na Afirka da na ƙasashen duniya.
As a playwright myself,
A matsayina na marubucin wasan kwaikwayo ni kaina, na san cewa akwai tarin ƙwararrun marubuta masu ban mamaki. Amma damar da na samu ta samu ne dalilin babban taron na marubutan wasan kwaikwayo a ƙasar, wanda za ku iya inganta aikin, kuma ku iya ganin sakamakon aikin ta wata sabuwar hanya da taimakon lokaci da goyon bayan daraktoci da kuma jarumai. Ta hanyar ƙungiyar Almasi Collaborative Art, Danai Gurira tana taimaka jarumai da marubuta wasan kwaikwayo na ƙasar Zimbabwe. Ta ce ta wannan hanya tana wakiltar tushenta na Afirka ga masu sha'awar abubuwan nishaɗi na Afirka a duniya, da kuma nuna wa duniya cewa labaran Afirka ba kawai nishaɗi ba ne, abin tarihi ne.